Auzu billahi samiu alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na kwana biyu ban ce komai ba, saboda an ce dole Baba Chinedu magana kana tafiya kamar wuta fa fa fa, dole ka yi haƙuri ka daina magana da wannan da wannan. Na ce na daina magana, na yi haƙuri na shi. Amma an zo gaba da zai fara magana, zai yi magana. Yes. Zai yi magana. I won't talk. Zalunci ya yawa. Mutane kuna da baki magana kun yi shiru. To kuma da kuwa na yin zalunci din. Wannan kame da aka yi na Mu'azzamu Idi Yari a cikin wannan masana'anta, duk da masana'antar nan daga ƙarami abun da ya kai babba, kowa ya sani zalunci ne. Sannan mutanen waje wanda ba su sani bai, ya kamata ku san abun da yana ciki. Producer shine yana da haki da zai je ya anso fim, shine ke da kuɗin shi, shi zai tara 'yan kwadago. In ya rubuta labari ya kai ma censor board su duba, su ba shi dama cewar ya zo ya fara fim ranan kaza, ya anso takardan permit. Shi kuma zai zo ya tara 'yan kwadagon shi. In ka ga dama ka ɗauko wancan darakta ko ka ɗauko wannan darakta, in ka ga dama ka ɗauko inyamuri darakta, gani daman ka ne producer, ba wanda ya sa hana ka, kuɗin ka ne. Kai ne kana da film producer. Amma abun mamaki, yanzu an shiga wani sabon style, sabon style na ci mutunci mutane. Ni kun san ni, na san ku, kun san na san abin da kuke shiryawa. In na gaskiya ne, na karya ne ma, kun san na sani, saboda da ni muka yi tare da ku, muna tare da ku, na ga ba gaskiya na ba ku guri, na sani. Akwai mutanen da ba su yi wannan tafiya ba, ana so a ci mutuncin su, amma sai an yi amfani da tactics. Shi wannan director yana zama zaman shi, kowa ya sani a 2019 bai yi tafiya mu ba. Ana so a ci mutuncin shi kamar yadda aka ci mutuncin su Oscar a baya daraktoci. Ya aka ce ya zo ga aikin fim an kawo mashi, aka ba shi aikin fim a matsayin shi na dan kwadago, ya fito aiki kuma ya yi biyayya, ya je ya yi rijista. Ba ma irin masu tauri kai mu ba da ba mu rijista da gwamnati. Ya je ya yi rijista da gwamnati, yana mata biyayya. Amma saboda ba layin su ba ne, ana so a ci mutuncin shi, an shirya mashi tricks. Sai da aka bari an ce an ba da permit ranar da za a fara aiki, da aka zo shi kada aka kama. Ga producer da ya hada fim wanda ya kai takarda, babu takarda na fa, ba Mu'azzamu Idi Yari ne ya kai ta ba fa, ba shi na nemi permit ba, amma saboda shi ne ana so a ci mutuncin shi, an ji an kama shi. Wani irin rayuwa ne wannan? In gaskiya ne, duk wanda ya fito wanda yake da sai a cikin wannan fim ya ba kama shi ba, kuma ya ba kama producer ba. Amma producer naku ne, ba shi da laifi ko me yayi, shi ne ya zo ya kawo muku takarda, ba Mu'azzamu Idi Yari ba. Shi kuka ba permit, ba Mu'azzamu Idi Yari ba. In bai ku ba da permit ba, shi ne ba ku ba permit ba, shi ne ya tara mutane. Amma saboda yana da tare da ku, kun ƙyale shi. Abin da zai ba mutane misali a gurguje shine kama fim din da an kama Oscar, shi ya fito a director, an kama shi a director saboda target, an ƙyale producer. Kama Naziru Sarkin Waka, shi producer ne, an ƙyale director, ana ganin dan APC ne ko ne abu makamancin haka. In ana da target a kanka, in an ce producers ne ana directors na kamawa, ya ana Naziru ba kama director din ba? Ta haka abu ne wanda suka ga dama, in an target a kanka, ko kana da laifi ko baka da shi, za a kama ka a ci mutuncinka. Kuma abu da yana so sai ni mutane a nan, mai girma gwamna, mutanen da suna sa je hula a jihar Kano, gaskiya ne akwai mabiya Kwankwaso na gaske, akwai wayanda kuma ba ta masu ruwa ake yi saboda irin wannan cin mutunci, suke gani bari mu tafi can gurin, kila zai fi mana sauƙi, saboda shi da yayi mulkin shi ya gama bai ci mutuncin mu ba, bai ce a ci mutuncin mu ba. Abu na biyu a nan gurin shine magana da yana so in faɗi ma mutane cewa an zalunci wannan bawan Allah. Bidiyon nan bana jin tsoron a ɗauko shi a je a ce a mun kama ka da laifin ka ce wannan bai yi laifi ba muka kama shi. I'm not afraid of that. Dan ba taba faɗi karya a cikin waya ba. Da na faɗi da zukun dare da daure ni. Ba abun da muku ba, an kai ni kotu, an yi zama bakwai. Wallahi ban taba ganin alkalin ba, wallahi ban taba magana da alkalin ko a waya ba, ban taba zuwa zaman kotun ba. Zama bakwai aka yi, an kasa daure ni saboda ina da gaskiya. Har yanzu wani an ce an canja alkalin ma, kowa za a canja. Shi yasa wani lokaci ana magana alkali na cewa akwai na Allah da Annabi. Yanzu wannan alkalin da aka ce da na Allah da Annabi ne, wallahi ban taba ganin shi ba, wallahi ban taba magana da shi ba, wallahi ban taba zuwa wani abu akai cewar ga Baba Chinedu a taimake shi ba. Amma ya duba ya ga ba shi ba ni da ba hujjan da za a daure ni da shi. An yi ya daure ni, ya ke daure ni. Yanzu ma na ji an canza shi daga gurin. Muna jira mu ji abin da zai faru kuma. Wanda aka kawo din shi ma gaskiya zai koko zai yi abin da kuna so ne. Ba wani abu ne ba. Shi yasa ni bana zagin alkalai. Akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Haka kowane irin al'umma akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Wani alkalin wallahi ban san ko sunan shi ba, wallahi azimu ban san sunan shi ba. Amma ya yi mun, ya duba ya ga ba ni da laifi, an kai ni ana so a daure ni, ake da daure ni.
Amma wasu alƙalan kuma da an ba su giji giji su giji su haka sai a tura ka a rufe. Akwai lahira fa mala'ika.